Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fi dare duhu kashi na uku. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ya fi dare duhu. Littafin marubuciya Fatima Muhammad Gurin, Gurinjo, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhum. Ni ce taku a koda yaushe, Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, a shirin da ya gabata, idan baka manta ba, mun kwana inda Fauziya ta ƙudiri aniyar zama ɗiya ta gari for the first time, ko don saboda mami da baba prof, ko don babanta ya yi alfahari da ita sau ɗaya dai a rayuwarta. Bata taɓa saka shi farin ciki ba kaf rayuwarta, sai baƙin ciki, har hawan jini yake da shi sanadiyarta. Za ta yi haƙuri har ta ga yadda Allah zai yi da ita a wannan gidan da ya fi kabari ko wuta a gare ta. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku kasance da ni domin jin yadda zai ci gaba da kasancewa a cikin wannan labari. Kowa yana ta ƙara yi mata nasiha har suka fito a yammacin za su tafi Abuja, inda nan ne gidan shi, kuma a nan suke zama da Fatima. Ba taɓa tunanin za ta yi wani kukan rabuwa da gidan da ta fi tsana ba sai yanzu da take ji ya fi mata sau dubu akan inda za a kai ta a kuma bar ta can bata san kowa ba sai makiyanta. Kuka sosai take yi, da ƙyar aka cire ta daga jikin Jadda, sai ta koma na Aminta, daga nan ta kan mami, ta sha kuka kam. Daga ƙarshe ma Fa'iza da kullum sai sun yi faɗa ta rungume ta tana kuka sosai. Fatima tuni tana mota. Cikin sassarfa ya fito daga sashen su ba tare da ya kalli ko sashen inda suke ba, ya nufi mota sanye da wasu ɗanyen boyel mai taushi da tsada farare sol. Hulan shi light ash da fari. Tangararan ya zauna mishi sosai. Haka takalmin shi half ce mai ainihin kyau da tsada. Ta bayyana fararen digadigan shi da kaman baya taka su. Baba Prof da ya bi shi da kallo yana murmushin yadda duk ya kicin kicin da rai ya ce, "Faizan." Juyowa ya yi, sai ya yi kamar yanzu ne ya kalle su, alhalin tun ficewar shi ya san suna wurin. Nufansu ya yi, kan shi ƙasa ya ce, "Na'am baba." Jadda, mamma da baba Alhaji duk babu wanda ya fito. Aminta kuma ta juya mata baya. Da yaya Fadila da wata ‘yar uwarta su baba Prof za su tafi. Kallon sai ya ce, "Ku je ku shiga mota, ga mijinta zai zo da ita yanzu." Kanta ƙasa tana shashshika, duk masu rakiya suna tsaye cike da tsakar gidan ana ta mata addu'o'i. Hannunta baba Prof ya riƙe ya sanya cikin nashi, a tare suka ɗaga suka kalli baban, sai suka kalli juna. Dukkansu suka ɗauke kai. Gyalanta baba Prof ya sake ja ya rufe mata goshi ya ce, "Allah ya muku albarka. Allah ya tabbatar muku da farin ciki a wannan tarayyar. Ku je, kuna cikin addu'o'inmu a kullum. Fauziya, karki manta duk abin da na ce miki, kin ji?" Kai ta gyaɗa. Hanya ya nuna Faizan, sai ya juya riƙe da ita suka nufi mota. Dole ya biye mata suna tafiya kamar ba za su taka ƙasa ba, don haka tafiyar ta take. Idanun mutane da baba ya sanya ya saka hannun ya buɗe mata gefen ta shiga, ya gyara mata kayan kan ta rufe ƙofar. Fatima da ke gefe ɗaya ta ja tsaki mai ƙarfi. Gaban motan ya shiga, Farhan ya ja suka fice, kan na ya Fadila ya biyo bayansu. Ba su tsaya ko ina ba sai airport. Suna fakin ya fita ya shiga ciki yana waya kamar yadda tun da suka fita daga gidan waya yake. Fatima fushi take da shi kamar shi ne ya barar mata da ciki, hakan ya sha ita ma bai kula ta ba. Yaya Fadila ce ta zo ta riƙe ta suka shiga ciki. Fatima da ya kaka suka biyo su. Cikin mintuna ya gama komai. Ya zo ya miƙa wa kowa tiket nashi, suka wuce suka yi check-in suka shiga jirgi. Banda ajiyar zuciya babu abin da take saukewa. Ba wannan ne karanta na farko shiga jirgi ba, duk da duk gidansu babu wanda ya sani, sai tana yawan zuwa Abuja da friend nata kuma da jirgi. Hakan yasa bata ko nuna alamar tsoro ba. Jirgin na daidaita a sama ta yaye gyalanta saboda zafi. Daga inda take tana hangar yadda Fatima ta kwanta a jikin shi yana riƙe da hannunta da alamar rarrashi yake. Kawai da kai ta yi tare da tsaki tana kallon windo, ta fara tunanin rayuwarta daki-daki. Duk me ya jawo wa'annan abubuwan da suke faruwa? Shin wace ce ita tun daga farkon fari? A take tunaninta ya daka tsalle ya yi baya daga inda ta fara sanin wace ce ita. Some years back, wasu shekaru baya. "Fauza! Fauza!" Muryar ke fitowa daga tsakar wawa keken gidan yana amsa kuwa a duk saƙo da saƙo na cikin gidan. Har matsakaiciyar matar ta iso ƙofan ɗakin tare da yaye labulen saboda ƙofar da ke wangale bata fasa kiran sunan ba.
Turus ta ja ta tsaya tare da ware ido. Kalmar "kan ubancan" ya fito daga matsakaicin laɓanta. "Fauziya, ashe sunanki daɗi yake min da zan kama in yi ta kiran ki min banza? Ni sa'ar ki ce? Ko kin maida ni irin su Fa'iza ne?" Kyakkyawar matashiya ce mai ɗauke da coffee color skin, irin skin ɗin nan da ake kira glass skin da ake magana, na zaune saman bed mai yanayi da gadaje irin na hostel. Hannunta chocolate ne na Bounty tana sha. A hankali ta ɗago manyan idanunta da ƙwayar suke kalar grey ta watsawa matar tare da motsa kyawawan siraran lips ɗinta wanda ya saka cikakken giranta mai cike da gashi suka haɗe wuri guda. Cikin ƙunƙuni ta ce, "Ai an san inda mutum yake, ba sai a zo a same shi ba, sai an yi ta mishi kiran kasuwa." Ta ƙarasa da murguɗa baki. Ware idanu matar ta ce, "Me kike cewa?" Da ƙarfi ta ce, "Ni ban ce komai ba, gani." Ta yi magana tana ɗirkowa ba tare da ta bi matakalar da aka tanada don hakan ba. Ta je gaban matar ta tsaya ƙerere. Siririya ce mai ƙananan shekaru, ba ta da kauri, da matuƙar wuya ta haura shekara 16. Ƙaramin shape take da shi, ya haɗu da tsawonta ya ba da wani kyawun sura na musamman. Manyan idanunta ta ɗago da hancinta zuwa lips ɗinta sun taimaka wurin fitar da ainihin kyawun da Allah ya mata, musamman in ka haɗa da yanayin skin color ɗinta. "Ki wuce ki je ki min wanke-wanke tunda zuwa islamiyyan ya gagare ki." Fatima bata samu ta yi ba saboda lokacin islamiyya da ya shiga. Baki ta turo ta ce, "Ni ba zan yi wanke-wanken da ba na rana na bane fa. Me ya amfanin rabawar to in an san za a zalunci mutum? Ni dai, ni dai." Tas haka karar marin da aka yi wa bakinta ya bada sauti. Da sauri ta ɗago don ganin waye ne, ta sauke mishi tijarar da bai bar kan kowa ba. Sai suka haɗa idanu da ya Farhan. Zaro mata idanunsu iri ɗaya ya ce, "Fitsararriya, ana magana kina yi? Ki wuce ki je maza ki kama wanke-wanken nan tun ban sauya miki kamanni ba." Baki ta zumbura tana ƙunƙuni, "Mugu azzalimi. Me kika ce?" Ta ce, "Cewa na yi to bari na fito." Ta raba ta wuce tana ci gaba da ƙunƙuni, musamman ta ji anta amaryar na cewa, "Da baka kai mata hannu ba ai Farhan, yaran ne sai addu'a yanzu. Munafuka guntuwa," ta faɗa bayan ta sauka tana bin kan interlocks da suka zagaye sashen, wanda har daga wajen ƙaramar ƙofar da nake hange a buɗe suke a zube. Tsakar gidan an yi kamar roundabout na interlocks, inda tsakiyar kyakkyawar bishiyar almond wacce aka fi sani da umbrella ta ƙawata gidan. Can gefen kicin da store ɗinsu aka yi wurin wanke-wanke da ke lailaye da tiles. Fatima ta riga ta gama haɗa wanke-wanken har ruwa da komai. Farawa ce tana mai cin alwashin wallahi ranar wanke-wankenta ba za ta yi ba sai dai Fatima ta yi. Tana wanke-wanken tana ta bubbuga kwanuka har sai da Ammi ta leƙo ta ce, "Ke kam lafiyanki kuwa?" Kallon farar matar ta yi wacce suke ɗan yanayi da tsawo da hanci ta ce, "Ƙalau, Ammi." Girgiza kai ta yi ta koma tana sauke labulan da duk ta ji abin da suka yi da amarya. Ba ta mamakin halayen Fauza don kowa ya kwana ya tashi ya san wace ce Fauza a gidan. Zama ta cikin kujerun falon nata tana ta tufka da warwara wadda ba ta rabo da shi kulli yaumin na kwanan duniya. Har Fauza ta gama wanke-wanken, 'yan Islamiyya ba su dawo ba. Hijab ɗinta ta janyo daga saman igiya da ke ɗaure a tsakar gidan ta saka tana mai ficewa kar wannan guntuwar amaryar ta haɗa ta da aiki. Masha Allah, tsakar gida ne mai matuƙar yalwa, shimfiɗe da interlock, ƙawace da flowers kama daga koraye, jajaye, ruwan ɗorawa da kuma farare. Can gefe parking space ne, sai part babba guda ɗaya wanda nasu ne na biyun girma, sai wani ƙarami a gefe da kuma wanda bai kai shi ba daga gefe. Daga cikin gidan wani babban masallaci ne da ya fi gidan ƙawatuwa. Babban ƙofan ta waje ne, sai dai akwai wasu ƙofofi kama daga na maza har da na mata ta ciki. Ƙaramin part ɗin ta yi tana shiga ta fara ambatan. "Jadda, Jadda, maza to cire min dodon kunne, Fauza sai ki huta." Baki ta tuno wanda kamar ɗabi'arta ne na lura. Tana shiga falon matar bayan ta cire takalmanta ta daga bakin varandan tiles da ke shimfiɗe daga ƙasan ƙofan. Falon ne madaidaici, sai dai ya wadatu ƙwarai da kayan more rayuwa. Cikin wata ɗaya daga cikin kujerun ta kalli dattijuwar wacce kamanninsa har ya ɓaci da yarinya ta ce, "Haba Jaddati, ani da ke ba ma 'yar haka." Jadda na jin haka ta san wani jarabar Fauza ta kwaso ta ce, "To ina ji, yanzu kuma me ke tafe da ke?" Fauza na zama daga ƙasa ta kama mammatsa kafafun tsohuwar ta ce, Ban je Islamiyya da karatu ba, kuma kin san an jima sai Baba Prof ya aiko kirana. Ta faɗa a marairaice. In ba a yi sa'a ba sai ya sa su Faisal sun zazzane ki. Jadda ta ƙarasa mata. Raurautai da idanu, ga tsoro ga neman rigima. Babu abin da take tsoro irin bulala, kuma tana da kuwa kam saboda rashin jinta da neman rigimarta. Babban abun ma shine rashin kunya. Ki taimake ni Jadda, kar Baba Prof ya san lafiya ta kalau, kin zuwa nayi. Wallahi na gaji ne, kullum kullum abu ɗaya, bawa baka da hutu ko kaɗan. Sallama aka fara daga ɗan harabar na Jadda, wanda ya saka ta saurin cewa, Fauza, yi maza hau kujera ki kwanta, ki kuma rufe fuskanki da hijabi. Maza maza. Da gudu kuwa ta haye tare da janye hijabinta ta rufe fuskan nata. Wa alaikum salamu, waye ne kaman Farhuddin? Saurayin ya ƙaraso yana sanye da blue riga da wando mai taushi tare da hular taɓani ka ji hadisi, ya ce, Ni ne Jadda, dama Baba Prof ne ya aiko ni in kira masa Fauza, sai kuma anta amarya ta ce min yanzu ta gama wanke-wanke, ba zai wuce nan tayo ba. Jadda ta ce, Ayya, ai kuwa nan ta shigo, zazzaɓi ne ya rufe ta kwab ɗaya, dama wanke-wanken ma da ƙyar ta gama shi saboda kawai amarya ta matsa ne. Ka ce mishi ba ta jin daɗi. Ko rantsuwa zai yi ba zai kafara ba, lafiyar Fauza ƙalau. Tsabar son ta da Jadda ke yi yake sa take goya mata baya lokuta da yawa irin wannan. Kwafa yana hararanta kan ya juya ya fice. Sai da ta tabbatar ya fita kanta wance kalar da hijabinta tana sakowa, haƙwaranta farare ƙal da kaman jera su aka yi a waje. Shi yasa nake matuƙar yin kitawan shege ya Farhuddin, ina kallon shi yana hararata ta wuyan hijabi, kawai ba yadda ya iya da ni ne. Hira suka ci gaba da yi da Jadda saboda duk jikokinta kowa ya san mutane biyu ne mafi soyuwa a wurinta, sai kuma aka samu akasi suka kasance wuta da auduga. Dab da magariba suka ɗauro alwala a harabar na Jadda suka fito don zuwa masallaci. Ɗabi'ar gidan dole duk me kake yi kan magariba ka tabbatar ka gama, daga mazan har matan, a kira sallah kana cikin masallaci, ana kira kuna amsawa kamar yadda addini ya koyar. Daga ƙarshe a yi addu'a bayan kiran sallah sai a yi sallah. In an idar za a yi azkar, bayan an gama za a yi nafila kan kowa ya ɗauki Alƙur'ani daga ma'ajiyar ƙur'anai na masallacin a hau karatu har zuwa lokacin da za a kai isha'i a gabatar a yi nafila. Ƙarfe 8 na dare kowa zai koma gida don cin abinci da sauran hidimomi. Haka da asuba kiran farko dole kowa ya miƙe ya hau shirin masallaci. Har yara ba a bari. Ɗabi'a ne da suka tashi suka tarar ana yi, wanda ba su san iya tsawon lokacin da aka ɗiba ana yi ba. Tun kan su isa masallacin suka hango 'yan mata wacce za ta ɗara Fauza ɗaya, ba sai kuma waɗanda ba su kai ta ba su uku, sai guda biyu da za su yi sa'anni da ita, duk tafiyar daban-daban ce. Kau da kai ta yi ta ci gaba da hiranta da Jadda. Bayan sun shiga kowa ya zazzauna, can sai ga anta amarya da Ami sun shigo sanye da hijabi. Daga bayansu mata ne guda huɗu ras. A kallo ɗaɗɗai za ka iya faɗin kai tsaye biyu Fulani ne saboda yanayin haskensu, sai biyu baƙaƙe waɗanda kuma suke da zane, wato tsaga irin na Kanuri. Duk gaban Jadda suka duka suka miƙa gaisuwa, tana amsa da fara'arta kamar kullum. Fauza ta kalli wata babbar mace daga ciki, tana da dirin jiki duk da tsufa da ya fara bayyana mata, kuma faraƙal mai yawan fara'a wanda bai ɓoye haƙora biyu na hajji da ke bakinta ba, ta ce, Mami sannu, ya ciwon ƙafa? Da tsantsar kulawa mami ta kalle ta ta ce, Sannu Fauza, ƙafa da sauƙi, idanki kenan tun asuba ko? Murmushi kawai ta yi, ta juya ga sauran matan kamar dole ta ce, Mami, Umma da Dadda sannunku. Ba don idanun Jadda da ke kansu ba, babu wacce za ta amsa a cikinsu saboda haushin rainin wayan Fauza da a kullum kamar ƙara ƙaruwa yake. Gyaran murya loudspeaker da yake karaɗe ilahirin unguwan da kiran sallah ya sa duk kowa ya samu sahu ya nutsu suka fara amsawa har zuwa na ƙarshe, wato la ilaha illallah. A lokaci ɗaya duk suka amsa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabba hazihi da'awati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin alwasilati wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Marubuciya ta ƙara da, ya ke ‘yar uwa, shin kin san falalar amsa kiran sallah kuwa? Kowane irin yanayi kike, kowane irin nauyi ne a gare ki, in har bakinki zai iya motsawa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan kuka ji mai kiran sallah, to ku faɗi irin abin da yake faɗi, sannan ku yi salati gare ni, domin wanda ya salati ɗaya a gare ni, Allah zai yi salati 10 a gare shi. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari, sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.